الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da ganin damar shi ya dawo da mu a wannan majalisi mai albarka, Markazin Da'awa, don ci gaba da karatun littafin Ƙur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana mafuka akan daidai. Ɗan uwa, muna Suratul Nur, akan aya ta 32 za mu tashi insha Allah. Wa ankihul ayama min
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله، إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، والله واسع عليم.
Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure cikinku, ku yi ma marasa aure aure a cikinku. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, auren nan ku aurar da bayinku maza da mata nagari, bayi nagari maza da mata ku aurar da su. In yakunu fuqara'a, ko da sun zama talakawa ne, to Allah ya musu alƙawali, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su da falalar shi. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yawan ilimi ne, mai yawan ilimi ne. Don haka wannan shine hukunci na takwas a cikin wannan sura da ta kumshi hukunce-hukunce daban-daban. Wannan shine hukunci na takwas, aurar da marasa aure a cikin al'umma. Wal ayyimu, idan an ce wa ankihul ayama, kalmar ayama jam'u ne na ayyim, wa huwa man la zawji lahu min ar-rijali wan nisa, wanda bai da aure cikin maza ko mata shi ake ce ma ayyim. Sawa'an kana qad tazawwaja qabla zalika, ya taɓa yin aure ne, aw lam yatazawwaj qat, ko tun da yake bai taɓa aure ba. In dai ba shi da aure, ko ya taɓa yi ko bai taɓa yi ba, ana ce da shi ayyimu. Yuqalu rajulun ayyim wa imra'atul ayyim, duka ana ce masa ayyimu, namiji ayyimu, mace ma ayyimu ce. Fa'alam annahu anna qawla Allahi ta'ala fi hadhihi al-aya, cewa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a wannan ayar, wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikinku, shamilun, ya haɗa duk wani wanda bai da aure ku yi masa, lizzukuri, ga mazaje ne, wal inasu, ko mata ne, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, haka bayanku na ƙwarai, mutanen kirki cikin bayanku, mazansu da matansu suma, min ibadikum, bayi maza, wa ima'ikum, bayi mata, wanda Allah ya mallaka muku, ku yi musu aure idan suna so. Yadullu ala luzumi tazwijil ayyama, wannan ya nuna wajabci ne daga Allah a aurar da marasa aure, minal mamalukina, cikin bayi, as-salihina, na ƙwarai, wal ima'i, haka bayi mata, al mamalukat, wanda aka mallaka. Wa zahiru hadha al-amr, a zahirin wannan umarni daga Allah, al-wujub, wajibi ne, lima taqarrara fi usul fiqh, kama yadda ka sani, al'amru yaqtadi al-wujub a ilmin usul. Al'amru yaqtadi al-wujub, duk inda ya zo da umarni to iya nuna wajabcin aiki da umarnin nan, sai dai in akwai wata ƙarina da za ta hana wajabcin shi. Cewa a yi wa marasa aure aure daga cikin al'umma, ‘ya'ya ne ko bayi, musamman bayi idan suna mutanen kirki, umarni ne daga Allah. Imam Abu Dawud da Imamun Nisa'i sun fitar da hadisi daga a cikin sunan ɗinsu cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabin Allah yake cewa tazawwaju, ku aurar, ku yi aure, tazawwaju, ku yi aure, tawaludu, ku yi aihuwa, tanasalu, ku yi ‘ya'ya da jikoki, fa inni mubahim bikumul umama yawmal qiyama, ne zan yi alfahari da ku na yawan al'umma a ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda riwaya ta Abi Dawud da Imamun Nisa'i. Wa fi riwayata, a wata riwaya, annabin Allah ya ce hatta bis sakati, ku yi aihuwa kai ko da ɓari ne kuke yi, Za su tashi filin kiyama, zan yi alfahari da yawansu. Ko da ɓari ne, in dai musulmi ya yi ɓarin wannan aihuwa, ɓari wanda bai zo da rai ba ko kuma ya zo ya mutu ba daɗewa, shine asakatu. To ko da ɓari ne, in dai kuna yi, to zan tada al'umma masu yawa a filin kiyama. Tazawwaju, ku yi aure, tawaladu, ku haihu, tanasalu, ku yi ‘ya'ya da jikoki, fa inni mubahim bikumul umama yawmal qiyama. Wanda ruwaya ce ta Abi Dawud. Imam Ibn Abi Hatim ya ruwaito daga Sa'id bin Abdul Aziz qala, yake cewa balagana, labari ya kamana, tabi'i ne, anna Ababakar Siddiq radiyallahu anhu qala, Ababakar Siddiq iya cewa ati'ullaha fima amarakum bihi, ku yi ma Allah biyayya cikin umarni da ya baku. Amarakum bihi minan nikah, Allah ya umarce ku ku riƙa yin aure, ku aurar da marasa aure cikin ku. Yanjizu lakum ma wa'adakum min al-gina, Allah zai cika muku alƙawali da ya muku na wadata. Qala ta'ala, Allah ya ce in yakunu fuqara'a, in sun zama talakawa ne wanda kuka yi ma auren, to ku yi musu aure kawai, ba ruwanku da talaucinsu. Yughnihimullahu min fadli, Allah zai ba su wadata cikin falalashi. Ko dai aikin ku ku yi auren, doka ce daga Allah. Allah ya ce ku aurar da marasa aure cikin ku. In kuka je, to me za su yi su riƙe gidan? Ai ba su da komi. Allah ya ce yughnihimullahu min fadli, Allah zai ba su wadata. Shi yake da wadata, ya ce zai ba su, to me naka a ciki? Kai naka ka cika umarni, ka musu aure kawai, ka wuta mutunsu. Allah madaukakin sarki ya faɗa, in ji Sayyidina Abubakar. Wannan ita ce fahimtar sahabbai yadda ka gani. Wa an Ibn Abbas wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud shi kuma yake cewa iltamasul gina fin nikah, ku nemi wadata ta hanyar yin aure. Ku yi aure, Allah ya muku alƙawari zai wadatar da ku. Yaqulu Allah ta'ala, dan Mas'ud ya ce saboda Allah ya ce in yakunu fuqara'a, idan wanda ba su da auren da kuka yi musu talakawa ne, Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su cikin falalashi. Rawahu Ibn Jarir at-Tabari, Imam Ibn Jarir rawaito wannan kissa daga Abdullah dan Mas'ud. Wa zakarahu al-Baghawi, Imam Bagawi ya rawaito cikin littafin da tafsiri, an Umar, daga Sayyidina Umar, binahawi, makamancin irin wannan abin da dan Mas'ud ya faɗa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Abu Hurairah ya ce annabin Allah ya ce salasatun, mutane uku, haqqun alallahi aunahum, Allah ya ɗauki alƙawalin taimaka musu. Haqqun alallah, alƙawali ne ga Allah, aunahum, zai taimake su. Mutane uku ne. Na ɗaya, annakihu, wanda ya yi aure, yuridul afaf, iya da manufar kare kanshi daga zina. Ya yi aure don tufa ma kanshi asiri, baya son kallon matan mutane, baya son bin 'ya'yan mutane, iya so ya tufa ma kanshi asiri, ya yi aure. To Allah ya ɗauki alƙawali zai taimaka masa, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce, dan uwa. Na biyu, wal mukatabul yuridul ada, da bawa da ya nemi yarjejeniyar kuɗi wurin masu gidan shi su rubuta mai mukataba, wanda aya gaba za ta ambata maka mukataba insha Allah. A zuba mai kuɗi ya biya, samu incin kanshi. In dai da gaske yake bawa wannan iya son incin kanshi, to Allah zai bashi kuɗin da zai biya su, ko miliyan nawa suka ɗora mai. Allah ya ɗauki alƙawari zai taimaka masa ya samu abun biya, ya samu incin kanshi, in dai da gaske yake. Na uku, wal gazi fi sabilillah, Allah ya ɗau alƙawari taimakon mai taimakon addinin Allah, mai yaƙi don ci gaba addinin Allah. In dai kana yi don Allah, don ci gaba addinin Allah, duk mai aiki Allah, Allah ya ɗauki alƙawari zai taimaka maka. Sai akwai wannan ruwaya ce ta Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah, duk sun rawaito wannan hadisi daga Abu Hurairah. A wata ruwaya annabin Allah ya ce wal garimul lazi yuridul ada, da wanda ya amshi bashi da yake da niyyar biya. Mai cin bashi da niyyar Allah ya hore mai ya biya, ya ci bashi dan matsala ta taso mai, ba yadda zai, to shi ma iya cikin wanda Allah ya ɗauki alkawali zai tallafa masa ya bashi abun biya. Wanda ya ci bashi bai da niyyar biya, ko ya samu bai biya, Allah ya niyyar azaba kenan. Da haka za ga ga kuɗi gindin shi amma da bashi kanshi ya ƙi biya. Da haka wannan Allah ya niyyar masa azaba. Amma wanda Allah yake taimaka musu, ya ɗauki alkawali ya taimaka musu, wanda ya yi aure don kare mutuncin kanshi, bawan da ya nemi yarjejeniyar kuɗi da masu gidan da ya mutunta kanshi, mai yaƙi don taimakon addinin Allah, Da kuma mai cin bashi wanda yake da niyyar biya idan ya samu. Da haka wannan alkawali daga Allah, in yakunu fuqara'a, in sun zama talakawa ne kuka yi musu aure, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su cikin falalashi. Saboda mi? Wallahu wasi'un alim. Allah mai yawan ilimi ne, mai falala ne, mai yawan arziki ne, kuma ga ilimi. Su talakawan da kuka musu ya yi ku sanin talaucinsu, kuma shi ya musu alkawali. Ko aikin ku musu aure kawai, ku ƙyale su, shi Allah ya ce zai taimaka musu in kun yi imani da Allah. In ba ku yi imani, sai ku tsaya kuna dawara, kuna shakka, anya ko zai yi wa, anya ya iya riƙe ta. Mutum nawa za ga Allah ya sanya dalilin auren shi kuma dalilin haihuwar shi? Abubuwa da yawa zai tasiri da wannan. Sai Allah maɗaukan sarki ya ce wal yasta'fif.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Na'am.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wanda ba su samu damar aka yi musu aure ba, su kuma ba su da halin yin aure, to ga doka daga Allah. Wani danginka da 'yan uwanka ba su yi maka aure ba, ko kana bawa ko kana ɗa, kuma kai baka da halin auren, to Allah ya ce wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu aure ba su kame kansu, su kame kansu, kasu je su yi zina, mazan ko mata, ‘ya'ya ne ko bayi, hatta yughniyahumullahu min fadli, su ci gaba da kame kansu har Allah ya wadatar da su daga cikin falalar shi. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, wannan alƙawali ne daga Allah da ya ce in suka kame, in sun yi auren cikin falalar shi zai ba su wadata ko da suna talaka. Idan ba su samu halin aure ba, wani bai musu auren ba, to har yanzu dai su ɗauka tana aiki, su kame kansu, kar su ce tunda an ƙi min aure barin je in yi zina. A'a, kar kai wannan, ka yi haƙuri. Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu aure ba su kame, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har Allah ya wadatar da su wajen falalar shi su samu dama aure. Wannan aya fihi wa'adun, kamar yadda Imam Muhammad al-Amin Shinkaiti, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa wannan ayar akwai alƙawari da Allah ya wa ma'aurata. Wa'ada lil mutazawwij al-faqir, wanda ya aure iya talaka, Allah ya masa alƙawali, min al-ahrar, ya'ya ne, wal abidu, ko bayi ne, bi anna Allah yughniyahu, Allah zai wadatar da shi, hatta yughniyahum Allah min fadli, wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Kuma ka san Allah bai saba alƙawali, inji Muhammad bin Amin al-Shinqiti, Allah ji kanshi da rahama. Wa qad wa'ada Allahu ashaba rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai Allah ya wa sahabban manzon Allah alƙawali sallallahu alaihi wasallam, wa hum fuqara, suna da talauci, bil yusra ba'da zalikal usr, bayan wannan talaucin mai tsanani Allah ya musu alƙawali zai ba su arziki, ya ba su yalwa. Wa anjaza lahu zalikal wa'd, kuma ya cika musu wannan alƙawalin. Wa zalika fi qawli ta'ala, a ayar da Allah ya ce wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sai ce sayaj'alu Allah ba'da usrin Yusra.
yusra.
Kuma hakan ta faru ga sahabbai, saboda su Abu Hurairah da yunwa take kifar da su ana sallah kamar sun sha giya, kamar wanda aljanna ya taba su, sai ga su sun zama gwamnoni, su ne masu faɗa aji, an ci an ƙoshi, ga arziki, ga ilimi, ga imani, ga tsoron Allah. Haka Allah ya ba su, kuma alƙawalin Allah ya cika musu tun ba su mutu ba, Allah ya cika musu wannan alƙawali. Da haka wanda shine abin da Muhammad al-Amin Shinkiti ya faɗa, ya ce ai ba da diƙin alai, bayan kunci da suka yi fama da shi da Allah musu alƙawali, sai ja'alallahu ba'da usrin yusra, Allah da sannu zai kawo bayan tsanani ya kawo sauƙi. Yace sai ga Allah ya kawo musu sauƙin kuma bayan tsananin. Wa razaqahu lahu, Allah ya ba su arziki. Da haka wa haza wa'adun min Allah, Wannan alƙawali ne daga Allah. Wa'ada bihi, kuma yayi alƙawali irin wannan cewa zai baka arziki ga manittaqahu, wanda ya kiyaye dokokin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Yace kaga Allah ya alƙawali ga wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah, ya kare kanshi daga zina, ya kare kanshi da duk wani abin da ake tsoro. To Allah ya ce wa man yattaqillah, duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai kame mafita a dukkan al'amuran shi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Anfal ko?
Na'am.
In kuka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kawo muku mafita a dukkan al'amuran ku, dan uwa. Ba inda zai muku duhu, komai kuka sa gaba sai ya kawo haske. In tattaqullaha sharɗi ne, in kun kiyaye dokokin Allah, to Allah ya muku alƙawali yaj'al lakum furqana, Allah zai kawo muku mafita. Ko da talauci ya tsare ka, to sai Allah ya kama mafita daga talauci. Kai dai ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah kawai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya kiyaye dokar Allah zai kame mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah ya baka arziki ta inda baka zato. Ko dole ya gama inda zaka samu arziki? Yin ka aka yi wa arziki ma na Allah ne, shi ga dama zai baka. Wallahu al-gani wa antumul fuqara, Allah ne mawadaci, ku talaka ne. Haka ka kiyaye dokar Allah, Allah ma alƙawali. Yace wa'ada bir rizqi aidan, kuma Allah ya yi alƙawalin ba da arziki biman ya'muru ahlahu bis sala, ga duk mutumin da ya zage ne damtse ga iyalin shi, ya ga sun yi sallah, mata da miji da 'ya'ya, ka zare musu ido ka ga sai sun yi sallah yadda Allah ya ce ka koya musu sallah, kuma lokacin sallah yayi ka bi su, lalle sai sun yi, saboda sakakin mata da yara. To wannan Allah ya maka alƙawarin baka arziki. Wa yasbir alaiha, kuma ka yi haƙuri yau da gobe kan umarta su da sallah. Allah ya ce wa'mur ahlaka bis sala wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lil muttaqin, littaqwa, littaqwa. Da haka Allah ya ce wa'mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, ka yi haƙuri, ka jimre akan umartar da yin sallah. Da in baka yi haƙuri ba, yau da gobe fasa zakai. Ka gaya mata da asuba ta yi sallah, azahar ma ya kace ta yi sallah, la'asar ma ya kace ta yi sallah, har magarba, in dai mace ce da yaro. Su ka'ida su kenan. Shi yasa Allah ya ce wastabir alaiha, ka yi haƙuri akan sa su yin sallah wannan. La nas'aluka rizqa, mu ba mu ce ka ba mu arziki ba, a'a, nahnu narzuquk, mu muka yi maka alƙawari za mu baka arziki. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshen sakamako iya ga masu tsoron Allah. Yace Muhammad al-Aminu Shinqiti, Allah ya ji kai da rahama, wa qad wa'ada al-mustaghfirin bir rizqi aidan, Allah ya yi wa masu neman gafara Allah da yi musu arziki kasiran ala lisanin nabiyihi Nuhu alaihi salatu wassalam, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace ai annabi Nuhu ta bakin shi Allah ya hakaito, ku nemi gafarar Allah mai yawa, ku nemi gafarar Ubangijinku da yawa, innahu kana ghaffara, shi mai yawan gafara ne. In kun nemi gafara da yawa, yursilis sama alaikum midrara, sai turo ruwa daga sama mai yawan zuba, wa yumdidukum bi amwalin, ya ƙara muku arziki na dukiya, wa banina da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gonakai su yi kyawu, wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku teku a doron ƙasa, teku da dam dam ko ina ga sunan, gulbi ya ta yawo, kuna noma, kiwo ba matsala. Wa ala lisani nabihi Hudu, haka irin wannan alƙawalin ga masu neman gafara, Allah ya ce zai ba su arziki. Annabi Nuhu ma ya zo da shi, annabi Hudu, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yursilis sama alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Annabi Hud yake ga mutanen shi, inji Allah, suratu Hud, wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku, ku tuba zuwa ga Allah, thumma tubu ilai, ku tuba, ku daina laihi. In kun tuba, kun daina, kun nemi gafara, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai turo sama da ruwan sama mai albarka mai yawa, wa yazidukum quwwa, Allah ya ƙara muku lahiyar jiki, quwwa, ƙarhin jiki, ila quwwatikum, akan ƙarhin jiki da gare ku, ƙarhin tattalin arziki, lafiyar jiki da komi.
Wala tatawallaw mujrimina, kar ku juye ba kuna masu barna, mujrimai masu saban Allah. Wa ala lisanin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihi assalamu jami'a, tsira da aminci Allah tabbata akan su gabaki ɗaya, shi ma Allah ya masa irin wannan alƙawali. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Allah ya ce ka ga al'ummarka, ka ce ku tuba zuwa ga ubangijin ku, ku nemi gafarar Allah, yumatti'ukum mata'an hasana, zai jiyar da ku jin daɗi mai kyau a nan duniya, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci da aka tsaida, shine tashin kiyama. Da haka dan uwa, wa min al-ayati allati dallat ala anna ta'ata Allah, ayoyi da suke nuna lalle biyayyar Allah sababun lirrizqi, dalili ne na jawo arzikin Allah. Allah ya faɗa a suratul Araf: walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatana alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yakasibuna. Walau anna ahlal qura, inda a ce mutanen ƙasashen duniya, amanu wa taqaw, su yi imani su kiyaye dokokin Allah, inji Allah, la fatana alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da mun buɗa musu ƙofofin albarkatu daga sama, haka albarkatu daga ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun karyata dokokin Allah, ba su aiki da su. Fa akhaznahum, sai Allah yake kama su, bima kanu yakasibuna, da aikin da suke na zunubi. Ashe duk bala'in da kaga ana cikin duniyar ka ta yau, zunubi ya jawo shi, dan uwa. Kan ma ka ce neman laifin wani ko wani, a zunubin al'umma ne. Kuma ka'idar Allah, idan masu zunubi suna cikin ku, ba ku hana su ba, ko ba ku yi maganin su ba, to sai Allah ya zabkar da bala'i da ku da su ya shahe ku. Akan ka'idar Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Da haka shi yasa Allah ya gaya Yahudu: walau annahum qamu tawrata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Inda a ce Yahudawa la aqamu, annahum aqamu tawra, sun tsaye da aiki da dokokin at-taura, wal injil, inda sun tsaye da aiki da dokokin injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, su yi aiki da dokokin da aka sauka musu a Qur'ani daga ubangijinsu, inda sun yi aiki da waɗannan littafai da Allah ya sauko musu, Allah ya ce na musu alƙawli, la akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga sama ya zubo musu, wa min tatihim wa min tahti arjulihim, daga ƙarƙashin ƙahuwarsu za a tono musu arziki, uranium, zinariya, essence, azurfa, kowane irin arziki sai ta ƙarƙashin ƙahon ku a tono muku, ruwan sama kuma ya zubo. Amma sharɗi ku yi aiki da littafai da Allah ya sauko muku, musamman a lokacin Yahudu Attaura da Injila, a lokacin ka kai kuma Alkur'ani ake so mu yi aiki da su. Shi yasa aka ce yin doka da Alkur'ani so ɗaya ta fi a muku ruwa shekara 40 mai albarka. Albarka da za ku samu ta yin aiki da dokar Allah so ɗaya ya fi a muku ruwan sama so shekara 40, saboda ya fi albarka aiki da dokar Allah. Ka ji abin da Allah ya alkawali, da kun yi za a ba ku arziki ƙasa da sama. Walau annahum aqamu tawrata wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Suratul Nahl. Man amila salihan min zakarin aw unsa, kowaye, man min alfazil umum ne, kowaye yayi aikin kware, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, a lokacin da yake aikin kware iya da imani, musulmi ne. Allah ya ce albishirin shi, na masa alƙawali, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zan ba shi rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi, dan uwa, ai imani, ai aikin ƙwarai, abu dokar Allah. Amma in dai za a kangare wa Allah, a kama demokurasi wannan, to an kama shan bala'i kenan. Ba bin dokar Allah sai kangararru kawai, a ɗaure ma shiƙi gindi, ana ji ana kallo. Shiƙi kawai shine ɗan adam, mutumin kirki ba ɗan adam bane. Mutum ya duro gidanka ya maka ta'adi, a'a, in ka bige shi ka kashe ɗan adam, in shi ya bige ya kashe banza, shi kai ba ɗan adam bane. Da ganga ana ji ana kallo. To da haka lokacin da Allah ya sa ake aiki da dokar Allah, to Allah ya alkawali falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zan ba shi rayuwa mai daɗi, ai fi duniya, a nan gidan duniya, jaza'uhu fil akhirah, kuma zan mai sakamako a lahira, wala najziyannahum ajrahum fil akhirah kenan, a lahira zan musu sakamakon lada, bi ahsani ma kanu ya'malun, Da mafi alkhairin aikin da suka yi. Aljanna ta fi aikin ka alheri, dan uwa. Shi yasa Allah ya alƙawari ga ma'aurata, idan mai aure Allah ya sa zaman auren su ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tare da cewa Allah musu alƙawari in suka yi aure da niyyar kare kai zai ba su arziki, to zai yi wa kuma aure ya ƙi zama saboda wani dalili. Shi ma a rabun rabuwan ma zai yi wa Allah ya ka arziki, saboda Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Shi yasa Allah ya ce wallahu wasi'un Alim.
alim.
Allah mai yawan ilimi ne. Ma'aurata idan aure ya ƙi ya ƙi cinyewa, aka yi sulhu ya ƙi sulhuntuwa, to ana iya sakin juna a rabu. To idan an rabu, kana ce ai alƙawalin Allah in an yi aure ne. A'a, rabuwar ma Allah ya alƙawali, in dai kowa ya rabu tsakanin shi da Allah, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wa in ya tafarraqa, idan aka rabu, yughnillahu kullam min sa'ati, Allah zai arta kowanne daga cikin falalashi. Matar a bata nata falala, mijin ma a bashi nashi. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah mai yawan ilimi ne kuma mai yawan hikima ne. Shi yasa wa zahirul aya, zahirin wannan aya ta gabanmu, annal mutazawwij, lalle wanda ya aure, Allah zai wa'ada Allahu bi gina, wanda Allah ya masa alƙawalin wadatar shi, wadatar da shi, huwa allazi yuridu bi tazwijihi al-inanatu al-i'anatu ala ta'atillah, wanda yayi niyyar aure dan ya taimaka masa abin Allah, yayi niyyar yin aure dan ya samu gudunmawar bautar Allah, bi gaddil basari, dan ya kare ganin shi daga kallon matan gari, wa hifzul farji, dan ya kare al'aurar shi. Da wannan manufar yayi aure, to shine wanda Allah ya ma alƙawari zai tallafa masa, in dai yayi niyyar kare kanshi, namiji ne ko mace, bawa ne ko ɗa, saboda su ne wanda Allah ya ɗauki alƙawarin zai tallafa musu a hadisi da ya gabata. Sai Allah ya ce wallazina yabtaguna, karanta.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Na'am.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Wannan shine hukunci na tara da wannan aya ta kumsa a waɗannan ayoyi. Wanne ne hukunci na tara? Shine Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda suka nemi mukataba cikin ku, mimma malakat aymanukum, cikin bayinku, fakatibun, ku ba su mukataba wannan. Amma in alimtum fihim khaira, in kun san suna da alkhairi, ku ba su, ku amince musu. Menene ma'anar mukataba? Bawa ne cikin bayi, iya ƙarƙashin mai gidan shi, sai ya ce wa mai gidan shi, ranka ya daɗe, a zuba mun kuɗi ko miliyan nawa ne, in samu in nemo su in zuba in biya in samu incin kaina. To Allah ya ce duk bawan da ya nemi haka a lokacin da yake da bayi, ku ba su wannan inci, ku ba su wannan inci. Kar ku ce to kai matsiyaci, ina ka samu miliyan 10, da yaushe zaka nemo kuɗi miliyan 10, haka mutu ka samu ta? A'a, wannan ba ruwanka. Kai dai in kana so ka ce biya miliyan 100 ya samu incin kanshi, in dai da niyyar da gaske so yake samu incin kan nashi dan ya bi Allah, ya ma Allah da'a, ya sama ba ya fita daga bauta, to ka bashi ka gani, Allah zai bashi miliyan 100 ta hanyar da baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah ya ishe shi abin dogaro. To shine Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitaba, wanda suka nemi mukataba cikin mimma malakat aymanukum, cikin bayanku, fakatibun, ku amsan musu wannan shawara, ku yarda ku yi musu mukataba, ma'ana ku yi yarjejeniya da su. In alimtum fihim khaira, in kun san suna da alkhairi. In alimtum fihim khaira, qala ba'd amana, in kun san suna da amana za su cika alkawali. Wa qala ba'dhum in alimtum fihim khaira ay sadaqa, in kun san kuna da sun san, in kun gano suna da gaskiya, suna da amana, shine alheri da Allah ya ce. Wasu malamai suka ce a in kun san suna da halin samo dukiya, in alimtum fihim khaira ay malan, in kun san suna hanyar da za su samu dukiya, ku amince musu. Wa qala ba'd, wasu malamai suka ce a in alimtum fihim hilatun wa kasaban, in kun san suna da dubara da ƙarhin neman kuɗi, Suka zo suka ce ku yi musu yarjejeniya, ku zuba musu kuɗi don su fanshi kansu tsawon shekaru masu zuwa. In alimtum fihim hila, in kun san suna da dabarar nemo kuɗi, wa kasaban, sun iya neman kuɗi, to ku amince. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Ku kuma alhazai da masu mulki, Allah ya ce waɗancan bayi da suka yi yarjejeniya da masu gidansu mukataba, to ku ba su dukiyar Allah da ya ba ku a hannunku. Ku ba su, ku alhazai, ku ba irin waɗancan bayi dukiyar Allah da take wajen ku. Ku masu iko, ku ba irin waɗancan bayi da suka nemi yarjejeniya wajen masu gidansu, ku ba su dukiyar Allah su kai musu, su samu ‘yancin kansu, in ji Allah. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Ku ba su dukiyar Allah da ya baku, ba fa dukiyar ku ba, dukiyar Allah da ya baku. Shi yasa malaman tafsiri suka ƙara juna su fahimta game da wannan ma'anar. Suka ce, faqala ba'du, wasu suka ce ma'ana abin da ake nufi, itrahu lahum min al-makataba, ku jewa musu wani kaso na wannan yarjejeniyar da za ku yi da su, ba'duha, wani shashi ku yahe musu, ku yahe musu. Ma'ana in kuka ce su biya miliyan 10, to ku ce su biya miliyan 6, ku sauke musu miliyan 4, ko ku ce su biya rabi, ku yahe musu. Shine Allah ya ce ku ba su dukiyar Allah da ya ba ku a hannunku, ma'ana ku sauke musu wani abu daga cikin abin da kuka yi jinga da su. Wasu malamai suka ce a ba haka ake nufi ba. Sun maƙala ba da wasu suka ce a mai ƙidarin rubu'i, ko ba su kashi ɗaya cikin huɗu. Wakila as-sulus, kashi ɗaya cikin uku za ku hudo ku ba su su je su zuba. Wakila annisfu, wasu suka ce ku ba su rabin dukiyar su je su zuba. Alhaji, hudo zakka ka ba bawa ya je ya kai wa mai gidan shi rabin dukiyar da aka zuba mai. In an ce miliyan 10 zai samu yancin kanshi, ɗauko miliyan 5 ka ba shi ya kai ya zuba, ya je ya nemo biyar ɗin. Wakila wasu suka ce a'a, juzu'un min al-makataba, wani kaso daga cikin abin da suka yi jinga da mai gidan shi, min gairi wahidin, ba ɗaya ba biyu ba, malamai sun faɗi irin wannan. Wa qala al-akharuna, wasu suka ce a'a, al-muradu min qawlihi ta'ala, abin da ake nufi da wannan aya, wa atuhum min malillahi allazi atakum, huwa nasibul ladzi faradallahu lahum min amwaliz zakawat, shine kaso na zakka da Allah ya wajabta ma alhazai. Wa hadha qawl al-Hasan al-Basri wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslama wa abi wa Muqatil bin Hayyan, wa ikhtarahu Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsiri kenan. Imam Tabari ya zaɓi wannan fasara ta ƙarshe cewa zakka ce ake cewa alhazai idan sun wadda zakka su kirawo wancan bawa da ya jinga da masu gidan shi, zai biya kuɗi miliyan kaza, to kai alai sai ka hudda rabin dukiyar ko kashi ɗaya cikin ukun dukiyar da ya jinga da masu gidan shi, ko kashi ɗaya cikin biyu ka ba shi je ba su. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. To zai yi wa zakka ce tanja Allah ya ce dukiyar Allah da ya baku. Wace ce dukiyar Allah da ya baku? Dan dukiyarka dukiya ce da Allah ya mallaka ma, amma dukiyar zakka dukiyar Allah ce ya damƙa ta a hannunka. Shi ya ce ka yi yadda ya ce maka guda takwas zaka ba, amma dukiyarka ta Allah ce ya baka, amma ya baka inci a kanta. Amma cewa dukiyar Allah, to ya nuna zakka ake magana. Wannan shine abin da Imam Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓa a fasarar shi. Kuma Abdullahi ɗan Abbas yake cewa amara Allahul mu'minina, Allah ya umarci masu imani a wannan aya, an yu'inu fir riqab, su taimaka wajen fansan wuyaye, fansan bayi, wanda iya cikin ayyuka da Allah ya ɗora bayi masu wahala. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba. Ina ma a ce kuna ayyuka masu wahala, in ji Allah. Falaqta hamal aqaba, falaqta ham, fahalla aqabata. Ina ma a ce kuna ayyuka masu wahala. Fahalla, ina ma a ce haka. Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai ayyuka masu wahala? Daga ciki fakku raqa, sayan bawa a ɗayanta. Sayan bawa, ka sai bawa kawai, kama a yau a ce sayan mota a yi sadaka, kai ka san tana da wahala.
Gaskiya.
To da haka a can da in an ce sayan bawa, kama a yanzu a ce ma sayan mota a yi sadaka, kai ka san akwai wahala. Sayan mota miliyan 5, 10, miliyan 3 a yi sadaka, akwai wahala. To haka a can da sayan bawa irin wannan misalin ne. Sai Allah ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a lokacin matsananciyar yunwa. Shi ma ka san akwai wahala lokacin da ake matsananciyar yunwa, me akwai ma ce ake babu, ba mutum ya hudo ya ba da ba. To da haka ayyuka ne masu wahala wanda Allah ya ce ina ma a ce kuna yi. Barantana bawan da suka yi jinga da mai gidansu, Ya zuba kuɗi ya samu incin kanshi, ka tallafa mai ko ɗaya rana je zuba kuɗin ya samu incin kan nashi. To wannan shine abin da Allah maɗaukan sarki ya faɗa. Wa Allah yake cewa wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ciyar da su dukiyar Allah da ya mallaka a hannunku, in ma zakka in ma sadaka, zai wa kuma taimaka musu ne za ku yi. Kamar yadda Allah maɗaukan sarki ya sa dukiyar da ya baka dukiyar Allah ce, dukiyar Allah ce. Da haka shi yasa ya faɗa a Suratul Hadid da yake cewa dukiyar da ya sa ku ya mallaka muku, wanda dukiyar Allah ce ya mallaka ta a hannunku. Da haka Allah ya mallaka muku wannan dukiyar tashi don ya duba ya ga me za ku yi da ita, jarraba ku ne yake da ita. Da haka dukiya ce da ya kallafa ku a kanta don ya ga me za ku yi, kun yi abin da ya ce ku yi ko ba za ku yi ba. To irin waɗannan ma'anoni na ayoyin Qur'ani suna nuna ashe idan Allah ya baka dukiya, mafitar ka ɗaya ce ka yi abin da ya saka. Shi Allah da ya baka dukiya ya baka matsayin khalifa a kanta, khalifa ne, mamaye ne. Kuma in yadda ka isko ta haka zaka tai ka barta. Kahin ka dubu sun mallake ta, kuma dubu sun tai sun barta, kuma kai ma haka zaka tai ka barta. Dan duk yadda kake da dukiya, ka san ba dawa za ka yi ka ci ba, a'a, mallaka ce, kadara ce kawai. Kuɗi wannan da kake ganin su, ba yadda za ka tai lahira da su, kuma in kana da su ba yadda za ka dafa suka ci. Iya abin da za ka yi ka saya ka ci ne, in sun ya huce sayan da ci, nan za su zo hannunka su wuce hannun wancan, su wuce hannun wancan, haka suke yawo. Kuɗi gararan ba suke a duniya. Dan in kana so ka ce duk kuɗin da suka zo wajenka kai ba su huciya, to ka saki rezo, ka taɓu, ka taɓu. Duk kuɗin da ya zo wurinka ya tsaya, duk kuɗin da ya zo wurinka ya tsaya, duk kuɗin da ya zo wurinka ya tsaya. To a duniya ka tashi daga aiki, alƙalami ya sauka kanka, ka zama mahaukaci. Ma'ana me fa'ida in kuɗi sun zo wajenka su bi su huce, ko ka zame musu kwararo, kamar gwaralo ne, ruwa in ya zo ya huce, in ruwa in ya zo ya huce. In dai ka riƙe kuɗi ka ce in suka zo ba su wuce a wajenka, to ka saki rezo. Ƙa'idar masu hankali, kuɗi su zo hannun ƙaton nan su wuce wancan ƙato, su je wancan ƙato, sai ta gare ba a duniya suna shiga hannun ƙatta suna sauka, har Allah ya ɗauke wani ƙato ta lahira, ya zo kuma a tuhume shi da abin da ya riƙe. Min aina saba, ina ka samo su, wa fi ma anfaqa, ina ka kashe su. Ƙa'idar kuɗi kenan, su zo su huce, su zo su huce. Wannan su ne hannun masu hankali. Amma hannun mahaukaci, in sun zo sai su zamna, in sun zo sai su zamna, in sun zo sai su zamna, sai ya dumbige su su nan. Akwai na shekara 100 ma a hannun shi, suna nan a aje. Kaga ya saki rezo. Haka wannan ka'idar Allah madaukakin sarki, wa atu min malillahi allazi atakum, ku ba su dukiyar Allah da ya baku. Wala tukrihu fatayatukum alal biga'i. Wannan shine hukunci na 10 da wannan aya ko wannan sura ta kumsa. Allah ya ce ga doka daga gare shi cikin dokoki da ya sabkan muku a Suratul Nur: wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kar ku tilasta bayan ku yin zina, karuwanci. Albiga shine karuwanci. Fatayatikum, bayi, bayanku, kar ku tilasta su yin zina. In aradna tahassunan, in dai suna da niyyar kare kansu, suna da niyyar ba sa son zina, to kar ka tilasta su. Dan tana baiwa ka tilasta ta riƙa zina tana kawo maka kuɗi. Litabtagu aradal hayatid duniya, dan ku nemi buƙatar duniya. Arad ma'ana dukiyar duniya. Ku sa bayi suna muku zina suna kawo muku dukiya. Litabtagu aradal hayatid duniya, kuna neman kuɗi ko kuna neman dukiya ta duniya. Allah ya ce tunda na ce kar ku sa bayan ku zina dan ku samu kuɗi da su, inda suna da niyyar kare kansu. Kalmar da Allah ya ce in aradna tahassunan, in suna son kare kansu, wannan aya la mafhumu laha, babu wani mafhumu cikin ta. Kar ka ce to mafhumul mukhalafa kenan, in ba sa da niyyar kare kansu a iya sa su, ba haka ba ne. A'a, kharaja makharaja galib ne mafi yawa, tunda tilasta su ake ba sa da niyya, shi yasa Allah ya ambaci wannan. Amma ko ita baiwar taka karuwa ce, tana son karuwancin, to haram ne kai ka sata. Dan kar ka zo ka ce to ai an ce tunda daman tashi baiwai tana son karuwanci, dama mutum ne banza ce, to tunda dai Allah ya ce in tana son kariya, tunda bata so bari ta je ta yi zina ta kawo kuɗi. A'a, ba haka aka ce ba. Ayar ta fita kharaja makharaja galib ne. In aradna ta'assuna, in suna son mutunci, kariyar kansu, to ko ba ta son kariyar kan nata ka kasa ta, shine dokar da haka. Wannan shine abin da Allah ya ce fa innal wa man yukrihinna, Wa man yukrihihinna, duk wanda ya tilasta su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim, Allah zai gafarta musu bayan tilasta sun da yi. Kana ahlul jahiliya, maguzawa da kahin zuwa musulunci, sun kasance idza kana li ahadihim amatan, idan ɗayansu iya da baiwa ko bayi, arsalaha, sai aika ta tazni, ta je dandalin wurin zina. Kamar nan da kake ga jikin filin balo na wajen MGC, ana taro ana dandalin zina. To a can da kahin zuwa musulunci akwai dandali da ake tara su irin wannan, sai kowa turo baiwar shi ta zo ta kasa. Yadda kasa ana kasa ciyawa, haka ake kasa zina. Ga ta kusa da kai dan uwa, gaban MGC kana kallo ana kasa, in banda alfarmar Ramadan la'alla ya takaita. Amma wanda ya sani ya sani, kayan Ramadan yadda ake kasa zina ana ji ana kallo, ga malumai, ga masu iko, ga talakawa, ga jahilai, ga kowa a gari, amma ba mai sa ido, ba mai magana. Kowa iya kallo, kowa jira yake a zo lahira a tuhume shi. Da haka wannan mu talaka ne, ba mu da doka a hannu, amma iko suna da doka a hannu, ko su hana ko kuma su zo lahira su yi ma Allah bayani me yasa ba su hana ba. Kowa ya shirya amsa. Innakum satahrisuna alal imara, lalle za ku riƙa kwaɗayin son mulki, satakunu lakum nadama, da sannu za ku yi nadama a kanta. Irin wannan abin zai sa ka kai nadama wallah. Hadisin Bukhari ne. Allah ya tutse ka, ya kana kallo ana kasa zina a gaban MGC a garin Arlit, kana ji kana kallo, kuma kai ne mai mulki baka hana ba. Ya aka yi? Sai ka sa ka ba da bayani. Mu talaka ba shahe mu ba, dan mu ba a tambaye mu ba, kuma ba za a tambaye mu ba, dan ba ba mu mulkin hakan ba. Da haka wajibi ne musulmi ya san in dai kai musulmi ne kana da mulki, to kai ma Allah aikin da wannan mulkin naka. In kai mai kuɗi ne, kama Allah aiki da kuɗinka. In kai mai ilimi ne, kai ma Allah aiki da iliminka. In kai mai ƙarhi ne, kai ma Allah aiki da ƙarhinka. To da haka jahiliya da haka suke, su ma suna da dandali irin ya haka yadda ake a garinku, ana kasa zina kamar ciyawa a titi, mai sai ya zo ya zaɓa. To haka suke aiko bayi, su a lokacin bayi ne ba 'ya'ya ba ne. Kowa ya sau baiwa ya tura ta dandali irin wannan, ta je ta yi zina ta kame kuɗi. Wa ja'ala alaiha dariba, sai ya sa mata wani jinga, ya'khuzuha minha, wanda zai karɓa kullu waqti, kowane lokaci ta yi zina. Yadda ka san irin 'yan bukkoki da za a yi lokacin da ake da zina titin jahannama, ga su an karkasa bukka bukka, da kin yi zina kawo kuɗi, da kin yi zina kawo kuɗi, kowa da 'yan bukkarta, kowa da kuɗin da aka ɗora mata, dariba kenan, kowanne ya ɗora mata. Falamma ja al-islam, da musulunci ya zo, naha Allahul muslimina, sai Allah ya hana musulmi an zalika, daga yin wannan. Wa kana sababu nuzuli hazil aya, dalilin sabkar wannan aya, fi ma zakarahu ghairu wahidin min al-mufassirina min salaf, wanda ba malami ɗaya ba biyu suka faɗa cikin malaman tafsiri magabata, min salaf wal khalaf. Malamai da yawa sun ruwaito dalilin sabkar ayar fi sha'ani Abdullahi bin Ubay bin Salul al-munafiqu, shugaban munafikai, dalilin shi ne. Fa innahu kana lahu ima, iya da bayi da ya saya. Fa kana yakrahuhunna, iya kasance iya tilasta su alal biga, akan karuwanci, ɗalaban li kharajihinna, iya neman kuɗi wajen su, wa ragabati fi auladihinna, kuma iya so su aihuwa mai 'ya'ya, dan duk wanda baiwar shi take aihuwa 'ya'yan nashi ne. Yadda ka san tumkiya ba, in ta aiho 'ya'yanka ka samu rago, ka yi gaba. To haka bayi suke, duk wanda ya ba da baiwar shi take zina, in ta haihu 'ya'yan nashi ne, kuma in ta samo kuɗin zinan nashi ne. To Ubay bin Salul ya ce shi musulmi ne, wai alhali munafiki ne, kafiri ne, dan bai da imani da Allah, bai da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya yi imani daga baki, amma a zuciyar shi ƙarya yake, haka Allah ya faɗa. To amma kaga sai ajiye waɗannan bayi suna yi mai zina, suna kame kuɗi, saboda shi bai imani da annabi ba, ya zai annabi ya zo da doka ta hana shi neman kuɗi? Wa ri'asati minhu, zai samu ci gaba da wannan. Fi ma ya za'amu qabbahu Allah wa la'anahu. Mala ya ce Allah muna nashi, Allah tsine masa. Ubay bin Salul ya cancanci wannan, saboda wannan ta'adi da yake yi a musulunci. Kamar yadda Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi cikin Sunan ɗin shi daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ƙara masa yarda, ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i. In ji Jabir ɗan Abdullah, wannan aya nazalat fi amati li Abdullah bin Ubay bin Salul. Wata baiwa ce ta Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Yuqalu laha, ana ce da ita Musaika, sunanta Musaika, ita wannan Musaikatu. To baiwa Allah Musaikatu baiwa ce, kana yakruha, iya tilasta ta, alal fujur, akan zina. Wa kanat la ba'sa biha, ita ba ta da laifi wajen kyau, tana da kyau amma ba ta son zina. Fata ba sai ta kiya, kuma duk wanda ya ganta sai ya taya ya yi zina da ita saboda kyawanta. Fa anzalallahu azza wa jalla hazil aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ila qauli, har inda Allah yake cewa wa man yukrihunna, duk wanda yake tilasta su su yi masa zina su kame kuɗi, to ya sani fa inna Allah min ba'di ikrahihinna, bayan Allah, lalle shi Allah bayan ya tilasta su, shi wancan mai gidan nata, min ba'di ikrahihinna, bayan tilasta da ya mata, gafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne gare ta, saboda an tilasta ta abin da ya karinta. In aradna tahassunan, cewa in an sun yi niyyar kariya kansu, wannan la mafhumu lahu. Wa qawlu ta'ala, da Allah yake cewa litabtagu ardal hayatid dunya, ai min kharajihinna, kuna neman kuɗi da su, wa muhuruhunna, da kuɗin zina da suka yi kuke nema, wa auladihinna, da 'ya'yan da suka haifan muku. Wa qad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana an kasabul hajjam, daga kuɗin ƙaho, wa maharul baghi, da kuɗin karuwa, wa hulwanil kahin, da kuɗin boka wanda ya bokanci, da annabi ya hana. Duk da cewa kuɗin ƙaho annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kuɗi ga wanda ya mai ƙaho, ya biya wanda ya mai ƙaho. To me yasa malamai suka yi saɓani? Shi yasa malamai suka yi saɓani, yaya aka yi aka gama su da kuɗin karuwa kuma da kuɗin bokanci, wanda su tsallan sa haram ne, bai halitta ba musulmi ya biya, bai kuma halitta ba musulmi ya karɓe su. Da mai bokanci kar ka bashi kuɗi, haram ne ka je wurin shi ko ba kuɗi, barantana ka bashi kuɗi. Shi kuma haram ne ya bokanci a biya shi. Haka kuɗin karuwa haram ne a yi zina da ita a biya ta, haram ne a biya ta kuɗin zina. To sai wata ruwa ta ce ma'arul bagaye kabisun, kuɗin karuwa datti ne, wa kasabul hajjam kabis, khabis da kha'un, kuɗin ƙaho ma mummuna ne, khabis, dauɗa gare su, wa samanul kalbi khabis, kuɗin kare ma datti gare su. Wa fil hadisul marfu aidan an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, a wata ruwaya kuma annabin Allah ya faɗa makamance irin wannan. Dan haka gama kuɗin ƙaho da irin waɗannan kuɗaɗe da suke zallan haram, malamai sun ƙara juna su fahimta game da cewa kuɗin ƙaho don me aka ce musu khabis. Shi yasa aka samu wasu sahabbai suna cewa kuɗin ƙaho haram ne, saboda waɗannan hadisai da suka fahimta kuɗin ƙaho haram ne, so in an yi ƙaho aka ba da kuɗi ba su amsa. Alhali malamai sun tabbatar da cewa halal ne in an yi maka ƙaho ka ba wanda ya maka ƙaho wani abu, shi kuma da aka bashi ya halitta ya amfana su. Duk da cewa ambata musu mummuna ne bai nuna haramcin kuɗin ƙaho don an ambace da khabis, mummuna. Ai akwai abubuwa da suke halaliya amma annabi ya ambace su da khabis kuma. Misali albasa, annabi ya ambace ta khabis ce saboda warinta, amma kuma ai halacce albasa ko. Haka tafarnuwa, ita ma annabi ya ambace ta khabis ce, khabis, khaba'is ne, mummuna ce, to amma kuma kaga ai halal ne. To haka kuɗin ƙaho suke na yin kuɗin ƙaho. Inda haram ne annabi bai sa a mai ƙaho kuma ya biya kuɗi. Tunda ya biya kuɗi ga wanda ya masa, ya nuna halal ne, dan ba zai ɗauki haram ya bashi ba inda haram ɗin ne. To amma su kuɗin kare da kuɗin karuwa da dai zina, su nasi gare su zahiri. Wannan hadisi da ya ce musu khabis da kuɗin boka ba sa da alaka. Shi bai da kyau, bai kamata, kama a ce makaruhi ne, shine ma'anar khabis ɗin. Kamar yadda ka sani, cin albasa ka tayi masallaci makaruhi ne, ba da kyau. Ka ci tafarnuwa ka tayi masallaci bai da kyau. Barantana ka sha taba, dama ita haramci, ka sha ta kuma ka to warinta, shi ma haram ne. To da haka wannan shine yasa aka fitar da kuɗin ƙaho, duk da cewa annabi ya ambace khabis, sai aka ajiye shi a matsayin makaruhi. Bai kamata kana ƙaho kana ci da kuɗin ƙaho ya zama shine sana'a ka, bai kamata ba. Kamar yadda bai kamata ka mai da ruƙuya kamfani ta neman kuɗi. A ita ruƙuya neman addu'a ce, bara addu'a ce. Idan kai wa wani ya baka miliyar, ya halitta ka ci, amma kar ka maida ta neman kuɗi. Ita ma irin waɗannan matsalolin suna shiga cikin khabis, saboda kamar ana cewa sana'o'i ne wanda suke makaruhi, bai kamata ba. To amma da Allah yake cewa fa inna Allah min ba'di ikrahihinna Gafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai, bayan tilasta su da aka yi suka yi zina. To sai in zina ce kaɗai aka tilasta kai za a yahe maka, amma in ba tilasta ka aka yi, duk wani abu za a kama ka da laihi? A'a, ƙa'idar dokar Allah ce. Hadisi Imam Ibn Majaha ya fitar da shi cikin Sunan ɗin shi. Annabin Allah yake cewa: rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastakrahu alaihi, wa mastakrahu alaihi. Allah ya ɗage kama laihi akan al'ummata al-khata'u idan suka yi kuskure, wan nisyan idan suka yi mantuwa, suka yi ba daidai ba. Shi dai Allah bai kama su da laihin wannan. Wa mastukrihu alai, da abin da aka tilasta suka yi akan bayan da za su yi, to Allah ya ɗauke laihi, bai kama su da laihi. Da haka wannan shine abin da ya zo a dokar musulunci. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah ya ce qad fa'altu, qad fa'altu, na ɗauka. Allah, kar ka kama mu da laihin mantuwa ko kuskure. Allah ya ce na ɗauka. Annabi Allah ya faɗa hadisi, Allah ya ɗauke kama laihi ga wanda aka tilasta shi, kamar yadda ya zo a aya suratul Nahl: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai dai wanda aka tilasta shi ya kahurci, zuciyar shi cike da imani, to wannan shi bai da laifi a wajen Allah. To a ƙarƙashin waccan aya ta suratul Nahl, malamai suka tantauna duk abin da aka tilasta ka, in dai ya cancanci ɗaukar sunan tilastawar, to ya halitta in kai ba laihi ba ne. In dai tilasta ka aka yi, to baka da laihi a wajen Allah. Shi dai nashi Allah ya sauke haƙi, saboda ruwayar Bukhari, dalilin saukar ayar, hadisin Bukhari, Ammar bin Yasir ne. Kahure suka kama shi, suka kashe baban shi gaban shi, suka kashe mamman shi Sumayya gaban shi, Yasir suka kashe. Sai Ammar bin Yasir ɗin suka ce, to ɗayan biyu, ko mu kashe ka kana kallo babanka, mammanka ga su a mace, tare muka zo da ku da ranku. Fami guda ne suka musulunta su uku, gaban shi aka kashe mamman shi da baban shi, Ammar bin Yasir. Kai ka ga mammanka yadda ta yi, ka ga babanka yadda ta yi, kai ma bin su za ka yi. Abu ɗaya nake so da kai, ka zagi Muhammadu. Shine abin da suka ga masa. Ka ce ba mutumin kirki ba ne, kuma ka ce gumakanmu su ne allolin kirki. Amma ya tabbatar in bai yi ban hakan za su bi lahira, za su tura shi. Sai ya ce, eh, Muhammadu ba mutumin kirkin ba ne. Sai suka yi dariya, suka ji daɗi, suka kunce. Bayan ya sha kashi, ana sako shi, ya tayi nemo Annabi a cikin Makka sallallahu alaihi wasallam. Halakatu ya Rasulullah, manzo Allah, na halaka, iya kuka, me yake faruwa? Ga babana da mamata an kashe su bayan gari. Ni abin da yasa aka sako ni, sun ce in ce da kai ba mutumin kirki ba ne, ni na ce ba mutumin kirkin ba ne, shi yasa na hallaka, na mutu, na lalace, a cece ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bukhari, Annabi ya ce, kaifa tajidu qalbaka? A lokacin da kake cewa ni ba mutumin kirki ba ne, yaya kake jin zuciyarka? Sai ya ce, mutma'innun bil iman, ina jin ta cike take da imani, kai annabin Allah ne, kai mutumin kirki ne, haka nake jin ta a zuciyata, amma baki na ce kai ba na kirkin ba ne, zuciyata ta gamsu kai kayi kowa kirki. Sai annabin Allah ya ce, fa in adu fa'ud, fa in adu fa'ud, ruwaya Bukhari. In sun sake kama ka, ka ce ba na kirkin ba ne ni, sake maimaita ni ba mutumin kirki ba ne. In dai zuciyar taka ta yarda ni na kirki ne, baka da matsala. Sai ga aya ta sauka wannan, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai aka goya masa baya. To kaga wannan ya nuna duk abin da aka tilasta musulmi yayi ba kan niyyar shi ba, to ba a kama shi da laihi a dokar Allah. Wala tukrihu fatayatikum alal biga'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayatid dunya wa man yukrihinna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Sai Allah ya ce mi?
وقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Bayan wannan hukunci na 10 da Allah ya ambata, walamma fasala Allah ta'ala fi hazil ahkam, bayan Allah ya yi bayani waɗannan hukunce-hukunce guda 10, wa sabbata biha wa bayyanaha, ya bayyana su filla-filla a wannan sura, suratun anzalnaha wa faradnaha Wa anzalna fiha ayatin bayyinat, mun sauka muku hukunce hukunce a fili ƙarara, ɗaya bayan ɗaya, guda 10 ga su sun zo ƙarshe. Ƙala, sai Allah ya ce wa laqad anzalna ilaikum ayatin bayyina, an maimaita farkon sura.
مبينات.
Wa laqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinatin, tabbas mun sauko muku ayoyi, ai hukunce hukunce, mubayyinatin, a fili ƙarara aka muku bayanin su, ka ji su tun farkon sura har zuwa wannan aya ta yau. Allah ya ce mun gaya muku waɗannan hukunce hukunce, wa masalan min allazina khalaw min qablikum, kuma mun buga muku misalin waɗanda suka gabace ku ɗakin waɗannan hukunce hukuncen. An ga muku da maguza ga yadda suke, ko kar ku irin nasu. Da jahilan farko ga yadda suke, ko kar ku irin nasu. Kahurai ga yadda suke, ko kar ku irin nasu. Duk an zana muku tun farkon sura har zuwa nan. Shi yasa Allah ya ce wa masalan, mun buga muku misalai na al'adu na maguzawa, min allazina khalaw min qablikum, wanda suka wuce kafin, kar ku yi irin nasu. A waɗannan dokokin da aka zano muku guda 10, Allah ya ce wa mau'izatan, akwai wa'azi cikin su, ba ga kowa ba, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To kai kana cikin tsoron Allah? Kana cikin masu tsoron Allah da zaka ɗau wa'azi wanda ya gabata tun farkon sura har zuwa wannan aya? Ka ɗau wa'azi ciki ko ba za ka ɗauka ba? Shi dai Allah ya ware ya ce wa'azi ne ga masu tsoron Allah. In kana cikin su ka ɗauka, in baka ciki ka yi watsi da shi ka gani, sai ka bi misalin wanda aka baka wanda suke gaba da kai. Ya'ani abin da ake nufi, alqur'ani fihi ayatin, shi wannan qur'ani da wannan sura akwai ayoyi wadihatan a fili qalala, mufassiratan wanda aka ma fasara. Wa masalan min allazina khalaw min qablikum, ay khabaran anil umam, akwai misalin labaru da ya gabata na al'ummun da suka gabata, wa ma halla bihim, da abin da ya sabka gare su na azaba, fi mukhalafatihim awamirillah, dan sun saba dokokin Allah. To kuma haka in kuka saba dokokin Allah zai sabka irin abin da ya saukan musu. Faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin, sai muka sa misalin su ga wanda suka zo baya, su sun riga sun gabata, an hallaka su dan sun saba Allah. Wa masalan, su zama muku misali, lil akhirin, ga na baya. Shi yasa Bahaushe ce gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. To ganin abin da ya sauka ga al'umman da suka karyata dokokin Allah kafin ku, to ya kamata ishe ku. Wa mau'izatan, ai zajaran, wa'azi ne, an irtikabil ma'asim, daga aikata sabo, wal muharim, da saba Allah, lil muttaqina, wa'azi ne ga masu tsoron Allah, liman ittaqallaha, ga wanda yake kiyaye dokar Allah, wa khafa, ya ji tsoron shi. Qala Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali, Allah kara masa yarda, da yake siffanta maka dokokin Qur'ani, ya ce fihi, ai alqur'ani, cikin shi hukumin ma bainakum, akwai hukuncin da yake tsakaninku. Duk abin da ya faru tsakaninku, Qur'ani akwai hukunce hukunce tsakaninku, kamar yadda ka ji mu'amala an ma bayani. Wa khabarun ma qablakum, kuma Qur'ani akwai labaru da al'ummun da suka gabato ku an ga muku cikin Qur'ani. Wa naba'un ma ba'dakum, Qur'ani akwai labaran al'ummar da za su zo bayan ku. Wa huwa al-fasl, kuma Qur'ani iya bayani filla filla, laysa bil hazal, ba abin yadda ba ne. Man tarakahu min jabbar, duk wanda ya watsi da Qur'ani cikin masu taurin kai, asamahullah, Allah zai karelaya shi. Wa man ibtagal huda min ghairihi, wanda ya nemi shiriya ba a Qur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai batar da shi. Da haka ya kamata musulmi ka ɗauki Qur'ani, ka riƙe dokokin Qur'ani, ka yi aiki da waɗannan ayoyi da Allah ya sauka na Alƙur'ani. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta akwai intidabil muslimina hakimina wa mahkumina lil musa'ada, akwai hukuntawa musulmai tsakaninsu, masu mulki da wanda ake mulka, masu gida da bayi, da 'ya'ya da bayi, a taimakawa juna. Li musa'adati ala tazwijil ayman, a taimakawa wanda ba su da aure a aurar da su, minal muslimina, cikin masu aure, muna cikin musulmai, a hararin 'ya'ya ne wa abi da ko bayi, kamar yadda kaga Aminu Daura, Allah ƙara rayuwar shi albarka, iyayi a ƙarƙashin hizubar shi. Allah ya sa irin wancan aiki a ko ina jihohin ƙasashen musulmi sai aiki da su, saboda in ba irin wancan tsari da aka biyo ba da yawon hukuma a ƙarƙashin doka ta hukuma, a ba irin wannan malamai kamar Aminu Daura, Allah ƙara ya rayuwar shi albarka, ya aurar da zawarawa da gwagware 1000 ko 5,000, wasu 10,000, zama guda a musu wata, kowa ce matar shi ce mijinta ne. Dan Allah ƴan uwa, akwai albarka da ta kai irin wannan? Duk yadda za ka yi tunani, ai akwai matsaloli, ai tana yi wa yaudara ce, ai in an aurar da 1000 Kana tsammanin 800 masu yaudara sun kai 200 ne ciki? Duk yaudara ta su bai wuce mutum 200, 800 ɗin nan duk za su zama aure. Haka ya kamata ka sa ba a taɓa ɗari ɗan adam ne wa. Ya za a yi mai abu kamar yankan wuƙa kamar mala'iku? Duk yadda za a aurar da zawarawa 1000, gwagware 1000, to in an samu mayaudara cikinsu mutum 100 ko mutum 200, to 800 ɗin wa? Sai su hana a ci riba waɗannan masu yawa. Ƙa'ida Allah ke na ɗan uwa, a taimaka a tabbatar ana lura da irin wannan a hukumance. Duk ƙasashen da suka ci gaba, ɗan uwa, a ɓangaren addinin su, kamar mairie, akwai biro da ake hudda na masu rauni ne, kuma tsakani da Allah ake, ba son kai ba ne. A za a ce ga biro na rubuta masu gajiyayyu, sai a yi biro ɗin da rubuta gajiyayyu, a hudda kuɗi a kwantikin mairie ko jiha ko ƙasa don gajiyayyu, amma mai ƙarfi sai cinye su. Shine bala'in da muka samu kanmu. Kai baka tsoron Allah, haƙƙin gajiyo kai ka ci da ƙarfinka, an baka kuɗin salaire ɗinka, an baka prime da ake baka na ma'aikatar ku mairie da kake aiki. Talakawan da kowa ka ɗauki list ɗin sunan shi, ka yi enquête, a san shi, a san talaka ne da gaske, buƙatar shi a rubuta a hukumance, a samu kuɗin da za a tallafa masu irin waɗannan masu rauni, kowa da irin raunin shi. Kuma Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ne, ya san kima. Duk wanda ake zamne da shi an san arzikin shi, an san talaucin shi, yan uwa, in dai an yi niyyar gaskiya. To sai ya zama macuta mayaudara suka yi yawa. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi ya wajabta musulmi kame kai. Kar ka ce to ai ni ban da aure, an ƙi mana aure, bari in yi zina. A'a, ka kame kanka. Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Allah ya wajabta ka kame kanka in baka da halin aure, ba a maka ba, har Allah ya wadatar da kai. Na uku, alƙawari da Allah ya wa masu aure, in Allah ya sa sun yi niyya mai kyau dan kare mutuncin kansu, zai ba su arziki kamar yadda ya gabata. Allah yake cewa in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. In ma talaka ne, Allah ya ɗauki alƙawari zai ba su falalar shi cikin arzikin shi. Sannan akwai fa'ida ta gaba, bayyana bayi idan sun nemi yarjejeniyar mukataba. Allah ya ce ku musu, saboda bawa bai da galihu, bawa bai da incin kanshi. Duk bawan da yake salihi, mutumin kirki, mai son ya bi Allah, ya yi ma Allah aiki, sai nemi alfarma wurin mai gidan shi, shi iya so a zuba mai kuɗi ya nemo ya biya samu incin kanshi. Allah ce ku tallafa mai samu wannan inci, ku tallafa masa. To wannan Allah ya sanya bawa mukataba in ya nema gaskiya ne, kar ka hana shi. Sannan Allah ya haramta zina ga 'ya'ya da bayi, ko da a tilasta su ne, haramun ne. Ba a neman kuɗi da zina, kuɗin zina haram ne ɗan uwa, kuɗin zina haram ne, bai halatta ba musulmi ya mai da al'aura sana'a. Da wanda ake zamaninka akwai maza da ake turkarsa yadda ka san rago, ana ajiye su don su yi zina su aihuwa wasu 'ya'ya da aka ajiye 'ya'yan shagu da ake saida. An kai ƙasashen musulmi a wannan zamanin ana yi abin da ƙasashen kahure suke yi, turkar ƙato a ajiye mai mata ya raka kwantar da su, 'ya'yan ne kawai ake so da sun aihuwa a amsa a saida 'ya'yan, wasu a yanka a ci, wasu a saida su da ransu 'ya'yan. A zamaninka ake wannan, a ƙasashen musulmi ana yi, baratana ƙasashen kahure, wai harka ce ta neman kuɗi. To al'aura ba kayan saida ba ce ɗan uwa, haramun ne. Kai ko da dabba, rago ko raƙumi ko wani doki, haramun ne ka ba da kuɗi ka ba da shi barbara a biya ka kuɗi, haram ne. Barbaran raƙumi, ka ba da raƙumin ka yi barbara amale don a samu irin shi a biya ka kuɗi, haram ne. Musulunci bai halitta ba. Idan al'aurar dabba ba a yi halitta ka ba da barbara ta a biya ka ba, to ina a ce ɗan adam kuma? Ba kayan saida ba ce ɗan uwa, ba harkar neman kuɗi ba ce da al'aura, tufin asiri ne na Allah, ka kiyaye wannan. Haka muna roƙon Allah amfani da mu da abin da muka ji, ya sanar da abin da mai amfani mana muwafaka kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, tambaya ko ƙarin bayani? Akwai wani ya sallama nan. Na'am, idan ya haƙuri mu amsa wannan.
Malam, game da sallah.
Eh, dan ya haƙuri, wani ya fara nan. Ka daga sautin ka kai kuma. Bismillah, me matsalar ka? Aliki ba hadisin bai da alaka in talauci ma ka ƙara aure da me zan ƙara shi. Da haka ba hadisi ba ne, kawai zance ne ake raba, annabi bai taɓa wannan magana ba. Shi dai fahimtar malamai suka ce Allah ya nuna in talaka ne aka ma auren zai bashi abin riƙewa. Ma'ana shi talakan a mai aure, ba a ce shi ya yi auren ba. Ai bata ce ba in talauci ya maka yawa ka ƙara aure ba, haka aka ce ba.
Talakan da bai da aure aka ce ku ga muka mai aure, kar ku ce to me zai yi riƙe ta, ku bar shi, Allah zai bashi, in an mai auren zai samu abin riƙe ta. Shine abin da aya take magana, ba zancen ƙarin aure take ba. Wanda bai da aure ko ɗaya a hannu shi ake zance. Amma ka ci ka koshi da matarka ɗaya, baka da halin ƙari, dan me zan ƙara? Kuma ya za a ƙara ma aure, dan me za ka riƙe ta? Haka ba su da alaka da juna. Shi hadisi ana cewa wai annabi ya ce, alhali ba annabi ya ce ba, ba hadisin kirki ba ne, ba hadisi ba ne. An ka in talauci ya maya ka ƙara aure, in talauci ya maya ka ƙara aure, wai ka ƙara fa aka ce. Yau ka kama lodi da talauci, ina za ka da su? Ba haka ba ne, ba haka ba ne, annabi bai haɗi ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bismillah.
Kamar yadda kai magana akan sallah da yara.
Eh, umarta yara da sallah.
Za ka iya rasa jami'i akan wannan ka tsaya ka yi sallah da iyalin da yara a gida ka ba su?
Bai halitta ba. Umarta yara da sallah bai shafi zuwan ka masallaci ba alaji. Me alaka su daga ciki? Ka zare ido, kai ku tashi ku yi sallah tun kayan minti 20 a tada sallah. Kai ku tashi ku yi sallah, kai kai ɗauko ruwa ma kana tada su, duk kowa ya tashi, kowa ya tashi, eh to ku dai ku yaro la. Eh, an ɗauki buta an tashi, kowa murje ido, kai ta tare ta fito daga shin fito daga sanke, ka tabbatar kowa ya tashi, to ka ɗaga banka masallaci. In kuma ƙananun yara ne, samari 'yan maza, wannan matasa, sa su gaba ku tai masallaci, in ka san in ka tafi su biyo ka ba. In kuma kace su isko ka, ba su isko ka, aka yi da sallah kawai gaba sahu ba sa nan, to in ka zo gida su san sun yi laihi, su hoto gida da gudu, ko an yi da sallah su tai masallaci da gudu. Mu a gida muka yi sallah, su je su huta a masallaci haka nan ma, dan gobe ka su ƙara. Da haka bai shahi tsaya gida a yi sallah ba. Annabi ya yi ka yawan iyali, bai tsaya gida ya jama'u ba, masallaci tina.
Akwai wasu malamai da suke magana.
Suka je me?
Suka in ka tsaya kai sallah da iyalin ka haka, wani jami'i su ma suke jami'i. Wai kai ma kamar ka samu ladan jami'i ne.
Ƙarya ce suke, ko tabbatin su, ƙarya ce suke, ko tabbatin su, ko malami ne ƙarya ce ke ma. Ya za a yi a ce ka zauna kai annabi iyali ne? Malami mai sunan malami zai ce kai sallah da iyalanka ka bar masallaci? Nan mun karanta hadisi Abdullahi dan Mas'ud ba, hadisin dan Mas'ud mun karanta shi. Allah ya sa muku sunnonin shiriya wanda ya turo manzon ku da shi. Daga cikin sunnonin shiriya yin sallah a wuraren da ake kiran sallah. Idan kuka daina zuwa sallah wuraren da ake kiranta, to kun bar sunnonin annabinku. Idan kuka bar sunnonin annabinku, ladalaltum, da kun zama batattu, in ji Abdullahi dan Mas'ud. To akwai malamin da ya kai dan Mas'ud ne malitaka? Sahabi ne ba, mahar da ci gaban annabin Allah. Cikin mutane huɗu wanda annabi ya ma shaidan malintaka, in kana so ka koyi ilimin Qur'ani ɗanye sharaf kamar da mala'ika kai ka koya cikin sun dan Mas'ud, su huɗu ne. Yace barin sallar jami'u a masallaci bata ne, barin sunna annabi ne, wanda ya bar sunna annabi ya bace. Kuma malami zai ce wai ya halitta a raka ban batattu, a raka sallah a gida dai iyali? Wa yake da iyali da yake na annabi sallallahu alaihi wasallam? Abubakar iya da iyali, masallaci ke taya. Umar iya da iyali, masallaci ke taya. Usman iya da iyali, duk sahabbai. Ba malami na Allah da bai taɓa wannan fatawa ba. Inda malamin Allah ne ya ce wai mai iyali ya zauna gida ya sallah da iyalai shi ya bar masallaci. Ni da iyali, kai da iyali, shi da iyali, wannan da iyali, kenan masallatai su wa su raya su? Sai gwagware gwagware iya ce ya barcin shi, ya san ma an kira sallah, ku tabbatin shi. Da haka wannan fatawa ba malami ba ne, daga jin ta ba na san kawai san zuciya ne. In ma malami ne, san zuciya ne. Wa alaikum salam.
Malam, wanda yake tambaya yake cewa ya ne ake gane yanayin Lailatul Qadr? Saboda na ji mutane wasu malamai suna bayanin cewa ranar da ake gane ta akwai irin kana ganin shukoki suna yin kwana. Zance na gaskiya?
Shibka ta kwanta ta yi barci, yawa zai mata tsaiwai cewa wai itace za su yi kwance, dutse ya baje daga nan ya kaga Ka'aba inda dare ne. Ta ƙarya ne wannan, zuki ta mullici ba mai gwada ma Ka'aba daga nan, ta ma nisa. Alamomi da ya tabbata annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam shine lokacin dare ne da kadar in ya zo cikin daren, idan ana yanayin tsananin sanyi to ba a yi, nan zai zama tsaka-tsaki ne. In ana yanayin tsananin zafi to nan ba a yi, zai zama yanayi jau safi, tataccen yanayi za a samu. Sannan na biyu, za ka ga idan ana tsananin duhu a lokacin shi ba za a yi duhun ba, shi za ga kawai ran nan haske ke da kwai. Na uku, idan ana tsananin wahala da kasala, a radda ya zo daren ta kadar, jikinka zai ga maka yau ba kasala, baka sha baka ci baka yi komai ba, kawai zaka ji kai tarau kake ji.
Zuciyarka za ka ji a wanke a tas, kawai ƙari kake ji ya kamata ka bauta Allah, sai in shaiɗan ya yi ƙarinka, amma dai za ka ji yau babu wani damuwa a jikinka. To waɗannan su ne alamomi da ya tabbata. To amma cewa ya ce zai yi barci kaga Ka'aba daga nan, wannan duk zance ne da ake tabbadi, ba gaskiya ba ne. Allah shiryar da mu. Na'am, bari ya ida. Na'am.
Yake cewa menene hukuncin yin kitso ga namiji?
Bai halitta ba, ko kuma mu ce bai kamata ba. Bai kamata ba za mu ce, saboda al'adu ya sha bamban, ɗan uwa. Wannan babban matsala ce wanda yin kitso ga namiji matsala ce wanda ya kamata mu fahimta. Al'adu al'adu ne. Yanzu misali Larabawa masu dogon gashi, sunna su barin gashi ita ce ma sunna. Kaga sunna su barin gashi, saboda Annabi bai aski. In kaga ya aski, umara je ko aiki haji. Saboda gashin su laya laya ne, haka yake barin shi ya sauko haka wada. In zai yi sallah sai ya ture shi haka ya yi sujada, sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka sahabbai suka rayu. To a lokacin da suka ga za su iya gama shi, sai kamar kamu, kamu, mun san kamar kamu ko? Idan ya masa yawa, iya so ya yi wani aiki ko wani abu, sai mai kamar kamu haka, sai tura shi, sai ɗaure shi yadda ba ya dame shi, sai ya ida aikin sai kunce shi. Wannan wata ɗabi'a su ce da suke yi a matsayinsu na masu gashi mai kyau. To da haka mu kuma baƙaƙe ja'ad gare mu, gashi ne kamar ciyawa, dunkule dunkule. Mu sunnan mu mu yi aski. Rishin aski mu sai ya sa ka saki rezo, ka zama mai duguza kamar biri haka kake, ka sauya, ka zama ɗan adam. To shi yasa nau'in gashin za mu ce yin kitso mu bai kamata ba a wajenmu. Mu bai kamata ba, saboda mi? Mu yi aski shine daidai, shine sunna a wajenmu. Saboda barin gashin shi zai haifar maka kitso ko? To gashin ka ba ya kai ba yadda za ka yi kitso ba ce ka saki rezo. Kahin gashin ka ɗan baki wannan, kahin gashin kai ka iya mai kitso sai ya zama duguza ko? Don ka zama duguza ka zama kamar ragon layya, kamar biri, ga kanan ba kyau. To shi yasa ka ebe shi ka yi aski shine sunna a wajenka. To kaga ashe ya sha bamban da al'adu. Ba za mu iya yankewa ba mu ce yin kitson laihi ne ga musulmi duka, a'a, ga musulmi duka a'a. Sai mu ce waɗanda suke da kyan gashi kamar Larabawa da Indiyawa da masu dogon gashi, Turawa makamantansu, idan suka bar gashi shine sunna. Amma in suka yi kamu, suka ɗan gyara shi suka kamu, mun san kamu ko? Kamu akwai wanda bai san shi ba. To in namiji ya ma kanshi kamu ba matsala. An samu cikin sahabbai wasu suna ma kansu kamu idan suna wani aiki haka suna yi, wannan bai da wata matsala. Amma ba kullum ba ne za su riƙa kamu kuma kullum kai a kitsa kamar mace, ba kuma kitso irin na mata ba. Mutum ya zauna mace ta yi ta mai kitso yes yes kamar amarya, a ba wannan ake ba, ba wannan ba ake. Na.
Ƙarin bayani, kamar namu ba sunna ba, saboda namu koyi ne da arna ne.
Yawwa, to kaga abu na biyu kenan.
Wani kafiri wanda shi ne ake koyi da shi.
Na gode.
Duk wanda ke yi yana manhajan wannan kafiri.
iya Wannan kahurin, alhamdulillah. To kaga wannan ƙarin bayani ya fito matsalai. Kenan mu a yanzu fatawar mu bai ma halitta ba mu yi kitso. Bai ma halitta tunda koyi ne da kahurai wanda muke zamani da su suke yi. Amma a cikin sahabbai an samu wanda suka yi kitso. Kar ka zurfafa, sai dai in nace kitso ba kitso na amarya ba. A'a, kamu. Kamuwa ba irin wanda naku na ɗan balo wannan tsinanne, ɗan balo ne ko ɗan me?
Mawaki.
Kahuri, mawaki ne ko?
Mawaki ne shi, a ainihi ma addini ne nashi.
Shi addini shi ne ma ke da kitso, to ka gani.
Kai Muhammadu kana koyi Ka je kana koyi
da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. da wancan kahurin. To ka gani.
Ka zama tare shi.
Kwarai da gaske. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kaga nasu ya hau kanshi. Da haka kenan wannan fatawa ta ƙara fitar mana cewa bai halitta musulmi ya kitso ba a yanayin al'ummar mu ko? A yanayin al'ummar mu. Amma a ilmance in ya ce maka ni ba ina yin koyi da makaɗin ba ne. Ni dan na ga an ce sahabbai wani ya yi kitso ba damuwa. Shin ya halitta ko bai ba? To kaga ba mu iya cewa ƙarya kake zuciyarka dan makaɗi kai. A sai mu ce to bai a gashin ka dai baki bai kamata kai ba.
Sai irin na Hilani. Ai muna da Hilani, sai irin nasu.
Yawa, to shikenan, kamu su sai. Su ma nasu kamu ne ai. Ai ya ga yadda Fulani suke, nasu kamu ne. Ai ba su kitso irin na amarya. Kamu ne, na'am. Tsohon me kace? Na'am. Yawa, dokoki yake. Dokar gashi wannan. Kudiri kudiri guda guda. Na'am. Na'am.
Gaban mutane.
Eh, gaban mutane musulmi guda biyu. Eh, bai halitta ba. In dai ta wuce kwana 3, sallarsu da azuminsu da ibada ba a rubuta ta. In ba su daina ba za a yi watsi da ita sam, sai asararta. Wannan hadisi kowane jahili ya san da shi.
Ba jahilin da zai ce bai sa hadisin masu gaba guda ba a rubuta aikinsu. Duk inda ka ji malami iya wa'azi, sai ya faɗi gaba haram ce. Me yasa ta zan haram? Allah bai san ta, bai san masu yin ta. Kwana 3 kuna iya ɗan hushin ku, amma kar ku wuce kwana 3. In kuka wuce kwana 3, fa a'rada haza wa a'rada haza, wannan ya kauda kai, wannan ya kauda kai, ba a sallama tsakanin juna, to duka sallar ku ba a rubuta ta, zubda ta za a yi, ku yi asararta. Azumin ku haka, duk ibada ku banza. Sai dai in ɗaya cikin ku iya ma wani sallama, ɗayan bai amshiwa, to wanda yake sallama sai a rubuta tashi, wanda bai amshiwa a ci gaba da rubuta mai gaba yake. Da haka in dai sallama ta ratsa, to ba ku gaba. In dai sallama tana tsakaninku, to ba a gaba. Cewa ai ba a magana da juna, eh, ba gaba bace inda ana wa juna sallama. Rashin magana wannan wata ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ba dole ba ne sai mun yi magana da kai idan kai ba mu da alaƙa da za ta gama magana da kai. Ko dole duk mutanen duniya ya koyi magana da su? To duk gaba kuke da su da baku magana da su? Haka hulɗa ce, in ta kama in maka sallama ka amshe, shikenan mu tayi. In akwai dalilin maka magana in maka, in babu dalili je ka neman ta harka ta, dole na ma magana. Wannan zaman duniya ne. Amma in maka sallama ka ki amshewa, to shine akwai gaba tsakanin ku. Kamar sallama in ki amshewa, to shine akwai gaba tsakaninmu. To wanda ya sallama shi ya huta gaba, wanda yake amshewa shi yake gaba. Idan kuma duka ɗaya ya sallama ɗaya bai amshe ba, to sukan so ɗaya ke sallama sun gamu da juna, kowa ya bijire, ba wanda ya sallamar, baratana a amshe juna, to dukkan su gaba suke. Sai a sa su cikin liskin wanda Allah ya tsine wa albarka kuma ya rubuta ladarsu, sannan sai sun tuba sun gyaru, sai a ci gaba da rubuta musu ibadarsu. Allah ka shirya da mu, ka shirya da su gaba ki ɗaya. Na'am.
Kamar yadda karatu ya gabata.
Na'am.
A Hausa ana iya kamo ɗan bunsuru haka ko rago.
Ai.
A je a haɗa shi da irin haka. Wani gida ma za a ce a kamo bunsuru ko rago a kai shi wajen su ɗinka.
Wata akuya ko wani abu ya mata barbara. Ya akai aro ne, ya halitta. Ya halitta a ba da aron barbara, haka ake. Tun sahabbai ma suna ba da aron barbara. Mutum ya ba da aron raƙumin shi ya je ma wani barbara ya dawo, ya ba da aron ragon shi ya barbara tumakin wani, ya ba da ɗan akuyan shi ya barbara, ya halitta wannan aro. Iya cikin ma kuɗi ne aka ce ba a ba da. Ba a baka kuɗi, sai dai in za ka ɗora ma wanda ya amshe shi sharɗi, to kar ka bar shi da yunwa. To wannan kaga ya cika mai ciki ya mai barbara ya samu irin shi, wannan ya halitta. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Suke cewa matan su mi? Eh. Auren ya mutu. Hukuncin shi ya mutu in dai ta da ƙa'ida ce, kuma jahili ne yake haka, dan mace dai in ka raba ta da auren ta, ta kashe kayanta. Kuma ba ruwanta. Eh, bai sani ba, jahili ne, ai shi sake aure ba rushi da jahilci. Ana kwance da shi. Ana kwance da shi. Salasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Salasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Abu uku annabin Allah ya ce yi da gaske da gaske ne, yi da wasa ma da gaske ne. So uku ne: at-tazwij, aurarwa, wa talaqi, da sakin aure, wal itqi, da ɗayan tabawa. Ka gansu so uku: jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Yi da gaske da gaske ne, da wasa ma da gaske ne. Shi yasa ba a wasa da waɗannan abubuwan uku. Da ba da aure, na baka auren ɗiyata, ba a wasa da wannan. Badawa kai tsaye ta bada ne. Yi da gaske da gaske ne, yi da wasa ma da gaske ne. Na sake ki, ba wa mace wannan, ba wasa da shi. Ka sake ta da gaske ko da wasa, ta saku. Hadisi ne ingantacce. Haka ɗayanci, na ‘yanta ka, in dai bawanka ne na gaskiya, na ‘yanta ka, to ya samu ‘yanci ko da wasa ka huɗu. To da haka ba a wasa da su, ɗan uwa. Kuma ba a lura da jahilcin bawa, ba a lura da cewa ai jahili ne. A shi irin waɗannan jahilci bai da tasiri cikin doka. Allah shirya da mu. Na'am. Eh, bai hawa, bai hawa. Innamal a'malu binniyat. Innama wai mutum ya kama hijabin matar shi, iya jawo ta tana sakanni, ya ce na sake ki, shikenan ya ta sako. A innamal a'malu binniyat. Addinin musulmi addini na masu hankali, addini ne na masu hankali, dan uwa. Ai akan zancen sakin zane ake magana, ba sakin aure ba, dan uwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya halitta in dai babu fitina, ya halitta, ba matsala. Maza, namiji ma mata sallama ko mace ta wa maza sallama matsayinsu na musulmi ta wuce, in dai babu wata fitina, wata tuhuma, ya halitta, ba matsala. An samu sahabbai suna wa mata sallama, haka mata suna musu sallama, ba wata matsala.
Eh, jahilai ne, ka karantar da su kan. Eh, duka jahilci ne ya haifar da wannan. Ba su san fa'idar sallama ba. Kenan yanzu aiki ya same ka kai ma, ba malamai ba kaɗai, ka gaya musu, saboda rashin sanin fa'idar sallama. Ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah da rahama Allah ta tabbata akan ku, ce barka. Shi bai so. Kai da aka ma addu'a ka ce na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah, kuma haka aminci da rahama ta tabbata kanku, kuma yadda kuka nema mana kuma Allah ba ku. Shine a nema ma juna albarka Allah, albarka Allah ba, rahama Allah dan uwa, amincin Allah. Uku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata a kanku da rahama Allah da albarka Allah. Sai ka ce ça va, baka so, a ça va ba an baka ba su. Dan Allah, wannan wasu irin jahilai ne al'ummar musulmai. A ce aminci, albarka, rahama Allah, ka ce a ça va, ça va, ta isa, ba an kawo ta ba. Ba ta yi ba, ba ta yi ba sam. Ka maida yadda aka yi. Wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ko maida. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم انفعنا بما علمنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك، ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ومن العجز والكسل ومن الجبن والبخل ومن دلع الدين وغلبة الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل صيامنا ودعاءنا وصلاتنا وقراءاتنا وصدقاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم اشفنا ومشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا ومشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم قد هوائجنا وهوائج من أوصانا بالدعاء. اللهم قد هوائجنا وهوائج من أوصانا بالدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.